أعوذ بالله السميع العليم ذي الأعصام من الشيطان اللعين الباعد الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Uwa, ina taya mu jimami na abin da ya faru a Sokoto na cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata la'ananniya tsinanna ta yi. Kafin in shiga cikin karatun kai tsaye, zan jinjinawa waɗannan matasa waɗanda suka nuna kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar gamawa da wannan la'ananniya tsinannar mata. Babu shakka lallai waɗannan matasa abin a jinjina musu ne. Sun nuna kishinsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dama rayukanmu fansa ne gare shi, dukkanmu fansa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda za mu iya ɗaga maƙafa matuƙar zai taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan karatun zai ƙunshi abubuwa da dama, to amma zan bi daki-daki insha Allah ta'ala, wanda akwai wasu da suka fito suka nuna Allah wadai da kashe wannan mata da aka yi. To babu shakka wannan ya fito mana ƙarar cewa lallai waɗannan tsinannu ne, Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu. Farko abinda za mu duba shi ne, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama ɗan gata ne na Allah. A lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rataye ne a wuyansa shi karan kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Bayan nan kuma, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama haƙƙin Annabi rataye yake akan wuyan kowa da kowa. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sabba nabiyyan faqtuluhu wa man sabba ashabi fadribuhu. Ƙarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbansa cewa duk wanda ya zagi wani annabi, ba ma shi ba, kowane annabi ne, duk wanda ya zagi wani annabi, Annabi ya ce faqtuluhu. Annabi bai ce ku kawo min shi zan kashe shi ba. A duk wanda ya zagi wani annabi kawai ku kashe shi. Umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai kenan. Afuwan, lokacin kiran bai ba, a yi dan afuwa sai mun zo gaba, a daina kira da Allah. Kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a kashe kowaye inda ya zagi wani annabi. Haka kafin in wuce ga gaba, ya kamata mu duba wannan lafazin. Lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man sabba nabiyyan faqtuluhu, duk wanda ya zagi annabi kawai ku kashe shi, ku gama da shi. Kowane annabi ne, Annabi Isa, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, kowaye, in dai wani annabi ne wani ya zaga, musulmi ne ko ba musulmi bane ba, kawai ku gama da shi, ku kashe shi, kowaye. Balle Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka buɗe baki ka zagar mana annabi kuma mu bakka, ba ma kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan annabin Allah ne a karan kan shi ya bada umarni. Annabi ya ce ku kawo min shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine alqadi na zamaninsa, shine mai hukunci, amma bai ce ku kawo min shi zan zartar masa da hukuncin kisa ba. Kawai faqtuluhu, man sabba nabiyyan faqtuluhu, duk wanda ya zagi wani annabi kawai ku kashe shi, ku kashe shi kawai. Duk abin da zai faru ya faru, ku kashe shi kawai. Balle ma ba abin da zai faru, duk abin da ma in ma da abin da zai faru, kawai duk wanda ya zagi wani annabi ku kashe shi, balle Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To bayan wannan, zamanin khalifancin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Wata rana Sayyidina Abubakar yana zaune a fadarsa, sai wani balaraben ƙauye ya zo ya zauna yana ta cin mutuncin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, in kashe shi? Sayyidina Abubakar ya ce, a'a, kar ka kashe shi. Ƙarshe bayan Sayyidina Abubakar ya keɓe da wannan, sai ya ce mishi, laisa hadha illa li nabiyillah. Ba a kashe mutum in ya zagi wani sai in annabin Allah ya zaga. Wannan hukuncin yana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai. Da haka ya ce mishi, wa kullu man azahu faqtuluhu. Sayyidina Abubakar ya ce ma wannan sahabi, don haka duk wanda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar zagi ko cin mutunci ko magana mara daɗi ko aibantawa, kawai na ba ku dama ku kashe shi. Nan ma Sayyidina Abubakar radiyallahu an bai ba da damar cewa in wani ya zagi Annabi, ni ne alƙali, ni ne khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kawo min shi zan zartar mishi da hukuncin kisa ba. A'a, kawai duk wanda ya zagi Annabi na ba ku dama, ya ji Sayyidina Abubakar, ku kashe shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ba da damar. Ku kashe shi kawai, duk abin da zai faru ya faru. Kuma haka idan muka duba Khalid bin Walid, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin lokacin amsar zakka yayi, amsar zakkar farko bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tafi ya je yana amsar zakka gurin waɗanda suka yi ridda. Suka ce, inna ma kunna nadfa'uha li sahibikum falamma mata faliman nadfa'uha. Mu ai mun kasance muna ba da zakka ne ga sahibikum, abokinku. To amma yanzu tunda ya mutu, wa za mu ba? Khalid ibn al-Walid ya sa takobi ya sare kan wannan wanda ya wannan magana. Shugabansu ne wanda ke jagorantar su, shi ya wannan magana. Innama kunna nadfa'uha li sahibikum falamma mata faliman nadfa'uha. Mun kasance muna ba da zakka ne ga sahibinku, amma yanzu tunda ya rasu, ya yi wafati, to gawa za mu ba, waye zai amsa? Me yasa Khalid ibn al-Walid ya kashe wannan? Saboda ya ce li sahibikum, yana ganin cewa wannan yayi su'ul adab ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me kuma ya ce li sahibina ko li nabiyina, ko ya faɗi wannan li rasulillah? Ya ce innama kunna nadfa'uha li sahibikum falamma mata faliman nadfa'uha. Sai ya zama Khalid bin al-Walid ya sare kanshi ya mutu. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan nan suka yi ittifaki cewa lalle Khalid ya aikata daidai, ba wanda ya musa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle yayi daidai, wannan abin da ya daidai ne. Duk wanda ya ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Malamai babu, ba a samu wani malami wanda ya ce lallai babu hukuncin kisa ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu. Kamar yadda Alqadi Iyad ya ce, la a'lamu ahadan min ahli al-islam qatibatan qala anna sabba rasulillahi la yuqtal. Alqadi Iyad rahimahullahu ya ce, ni ban san wani daga cikin ma'abota musulunci ba wanda qala anna sabba rasulillahi la yuqtal, wanda ya ce ba za a kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk shimfiɗa ce nake kafin in shiga gundarin ainihin karatu. Alqadi ya ce ni duk cikin malaman musulunci, ba wai aka ce ahlul islam ana nufin da ni da kai da kowa duk inda musulmi ne ba, ana nufin ahlul ilm, malamai waɗanda suka amsa sunan malamai ne a cikin musulunci. Alqadi Iyad ya ce ni ban san ɗaya daga cikinsu wanda ya ce ba za a kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wannan kisan ba ka da malamin da za kawo masu hayaniya cewa a ai hukuma ce take da damar da za ta kashe wanda ya zagi Annabi. Muna da maganganu da dama. Na farko, in mun duba a hankalce, yana da kyau a ce hukuma ita take zartar da hukunci. Amma idan akwai hukumar da za ta iya zartarwa, a yau baka da wata kotu guda ɗaya, ko da wadda ake kira kotun musulunci ce, wadda za a kai wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama a yanke mishi hukuncin kisa kuma a zartar ba, babu. Ba za a, in ma an yanke to ba za a zartar ba, kawai a baki za a gaya muku wani an yanke mishi hukuncin kisa, amma ba za a je a zartar ba.
Menene amfanin yankewan bayan ba a zartar ɗin ba? Balle ma ba ka da inda za ka kawo ga wani malami ko kuma annabi makaran kan shi ya ce duk wanda ya zage, ko kuma su masu cewa a kashe wanda ya zagi annabin, kawo mana inda wani ya ce dole sai hukuma ce za ta kashe shi. Duk wanda ya isa, ni ina ta haddi, duk wanda ya isa ya kawo mun inda wani malami ce dole sai hukuma ce za ta kashe wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba ka da shi, babu, babu kuma babu, baka isa ka kawo ba. Darajar annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi ƙarfin ayi wasa da ita, ba abin wasa ba ne ba. Za ka iya taɓa komai ka zauna lafiya, amma banda annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi al'azimi in ka taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama ko mutane ba su ɗau mataki a kan ka ba, sai Allah ya ɗauki mataki tun daga rayuwarka kafin ka mutu. Saboda haka wannan hukunci da aka zartarwa waccan la'ananniyar yarinyar, wannan hukunci ne daidai, baka isa ka kalubalance shi ba. Wallahi duk wanda ya kalubalanci kashe wannan matar ya ce ba daidai ba ne ba, munafiki ne. Tun daga shugaban ƙasa, wani wanda ake kira sarki, ko kuma wani jami'in tsaro, kowaye kai, in dai ka kalubalanci wannan kisan, munafiki ne kai, ba musulmi ba ne ba, ka yi ridda. Kai hukuncin kisa bai hau kanka ba, amma dai ka fita daga cikin musulunci, don haka dole sai ka dawo musulunci. In kuma ka dawo to kai ma sai an kashe ka. In ka tuba kai za a shi tubanka, amma shi wancan da ya zagin babu maganar tuba, bayan da za a yi tuba. Kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance duk wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mu Hausawa muna ɗaukan zagi kamar wani sai an ce kaza, an kawo irin kalmomi masu girma an jingina maka shine an zage ka ba. Ba wannan bane zagi. A kawo maka wata kalma ta aibantawa ko yaya take an zage ka. Ka kawo wata kalma ko yaya take ta aibanta annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka zage shi. Don haka hukuncin kisa ne, babu magana tuba. In ka tuba, la'alla Allah ya amshi tubanka, in ka je can lahira tubanka ta yi amfani, amma a duniya hukuncin kisa labudda sai an maka shi, labudda sai an maka wannan hukuncin kisa. Don haka malaman musulunci gaba ɗaya ajma'u ala anna man sabba nabi sallallahu alaihi wasallam wa hukmuhu an yuqtal. Duk malaman musulunci sun yi ittifaqi akan wannan, babu wani guda ɗaya ɗaya tak, kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗi, babu shi. In dai malamin musulunci ne, walau yana ɓangaren Shi'a, walau yana ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, ko ina ne, babu wanda ya ce ba za a kashe wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ba, babu. In kuma akwai ka kawo. Ba kuma wanda ya ce dole sai hukuma ce take da haƙƙin kashewa. Kai mai cewa sai hukuma ce, menene hujjarka? Girman laifin ne bai kai a ɗauki matakin ba, ko ko a'a darajar wanda aka taɓa ne bai kai a kashe shin ba, ko ko menene manufar cewa, ko ko a'a gaba ɗaya kana musanta hukuncin da aka yi ne gaba ɗaya, menene wanne ne a ciki? Don haka wannan hukuncin ko gobe yana nan, wallahi al'azim, duk wanda ya taɓa mana annabi sallallahu alaihi wasallama sai mun kashe shi. Sai dai duk abin da zai faru ya faru, jinin mu fansa ne. Ba wai a baki ne ba, ba a baki ne muke cewa fidaka abi wa ummi wa nafsi wa mali, kowa yake faɗin wannan fidaka abi wa nafsi wa mali wa ahli wa waye waye waye, duka ba a baki ba ne ba, wallahi al'azim har cikin zuciya. Duk wanda ya taɓa mana annabi sallallahu alaihi wasallam sai mun kashe shi. Bayan mun kashe, duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai mun kashe. Labudda in ka taɓa mana annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar ba za ka kwana duniya ba, wallahi alazim, ko a ina ne sai an kashe ka. Mu dai nan ta yi wani guri su ƙyale, amma mu nan kowaye kai, ko da ka fi ƙarfi mu, sai dai in mun je za mu kashe kan mu a kashe mu, amma dai sai mun ƙoƙarin kashe ka, wallahi alazim, in dai za ka taɓa mana annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ba wanda zai taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko 'yan iskan da suke musanta kisan wanda ya taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai mun ɗauki mataki a kansu. Don munafunci ne. Wani ya sa rigar musulunci yana nuna shi musulmi ne, kai bal wani ma ya nuna shi malami ne, Akwai su, kuma zan zo kan gaba. Sun fito suna cewa a hukuncin bai daidai ba, an yi kuskure. Menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam a taɓa shi ka ce an yi kuskure? Ka taɓa shi a kashe wanda ya taɓa shi, bayan shi ne ya ce kawai ba ma shi ba, kowane annabi ya ce duk wanda man sabba nabiyan faqtuluhu. Ka zo kai mana me ma'anan faqtuluhu? Duk wani tawili naka da wani sharhi naka da wani me, dole dai zaka ce annabi cewa ya a kashe. Kaga munafinci ne zai sa daga baya ka zo kana cewa wannan hukuncin bai daidai ba. To wallahi kai munafiki ne. Kuma zan zo kan gaba duk waɗannan waɗanda suka fito suna cewa sun yi tir Allah wadai da kisan da aka yi mata da menene. La ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne ba, ba abin wasa ba ne ba. Wanda ya zagi Allah zai tuba kuma a anshi tuban shi. Amma wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tuba, to fataubatuhu tanfa'uhu yawmal qiyamah. Tubansa zai amfane shi ne ranar alkiyama, amma a duniya labudda sai an kashe shi, labudda sai an kashe shi. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki idan ka zage shi za a iya amsan tubanka? Domin shi Allah hakimi ne kuma alimi ne, alimi ne. In ka zagi Allah Maɗaukakin sarki, to wannan zagin naka ba zai tauye wani abu daga cikin mulkinsa ba. La yalhaquhu naqsun bihal. Shi Allah kowane irin tawaya ne, ta kowane hali, ta ko ina ya zo, ko daga ina ne ya zo, baya tauyar da mulkinsa. Wani nuqsani baya riskar Allah. La yalhaquhu naqsun bihalin. Kowane irin nuqsani ne, tawaya ba ta riskar Allah madaukakin sarki, domin shi hakimi ne, alimi ne, alimi ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi adami ne. Da a ce mutanen duniya baki ɗaya za su haɗu guri ɗaya, tun daga na farkonsu da na ƙarshen su haɗu guri ɗaya su zagi Allah maɗaukin sarki, wal iyadu billah, to wannan abin, wannan zagin da suka yi, la ya ta'atharu zalika fillahi shay'an. Zagin da suka yi ma Allah kwata-kwata ba zai tasiri gurin Allah ba, kwata-kwata ba zai tasiri a gurin Allah ba. Ai banza sun yi a banza, saboda shi ba adami ba ne ba, ba adami ba. Kuma da zai zama kai maimakon bautar Allah ya zama sun zauna ko da yaushe suna zagin Allah maɗaukin sarki dare da rana ko da yaushe, to wannan ba zai tasiri a cikin mulkin Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi adami ne, ya durruhu sab, zagi zai iya cutar da shi. Ba adami ne shi, shi ɗan adam ne, zagi zai iya cutar da shi. Shi za Allah ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. In ka cutar da wannan, cutar da Allah din duk ya shiga cikin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ba wai shi Allah a karan kan shi zaka cutar da shi ba. In ka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ka cutar da Allah ne, dan Allah shi ba a cutar da shi. To in kai haka Allah ya la'ance ka duniya da lahira, ba za ka yi albarka ba, kuma za ka mutu tsinanne. Duk wanda ya zama mal'uni, me ma'anar la'anahumullahu? Ab'adahum an rahmatihi. To in Allah ya ce ya nisanta ka daga rahamarsa, to ina za ka shiga? Ka san makomarka. Ta haka in ka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kai ba rahmar Allah. Rahmar Allah ta yi nan, kai kuma kai nan, don haka ba za ku haɗu ba. Sai dai ku ta ƙara nisa, ta yi yamma tana tafiya, kai kuma ka yi gabas kana tafiya. Kaga sai dai a ƙara ma juna nisa, ba wai a kusanci juna balle har a haɗu ba, sai dai nisan ya ta ƙaruwa. Don haka mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne ba, san ba abin wasa ba ne mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ɗan adam ya ta'atharu bisab, ya ta'atharu bisabbi, yana tasirantuwa idan an zage shi. Don haka wanda ya zagi Allah zai iya tuba kuma an shi tubansa, yustatab, za a iya amsan tubansa, zai tuba kuma a ansa. Ya yi ridda in ya zagi Allah, amma zai iya dawowa cikin musulunci ya ci gaba da al'amuran shi in Allah ya so ya amshi tubansa. Amma dai ku in ya tuba sai ku bar tubansa tsakanin shi da Allah, amma ba za ku kashe shi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kowaye kai, komin matsayinka, komin girmanka, komin kuɗinka, komin jama'arka, duk jama'ar da ka tara, in dai zaka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an kashe ka.
Walau ka tuba, walau baka tuba ba. In ka tuba, tubanka tana tsakaninka, bainaka wa baina rabbik, tana tsakaninka da Ubangijinka ne. Amma munan a hukunce, hukumuka fi shar'i an tuqtal, hukuncinka a shari'a shine kawai a kashe ka, dole kuma sai ka mutu, ba wanda ya isa. In wani ya zo zai kare ka, sai an haɗa da shi shi ma. Don haka ba maganan kariya, babu. Duk wanda ya ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama, to hukuncin shi hukuncin kisa ne, kuma dole sai an kashe shi. Sannan gabar da ke gaba shine shugaban ƙasa ya fito ya yi Allah wadai da hukuncin da aka yi ma waccan tsinanniyar yarinyar. Da haka mu ma mun yi Allah wadai da kai, ba ma shakka kowa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya Allah wadai shi, mu ma mun yi Allah wadai shi, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da tsinuwarsa a kansa. Kowaye, ba shugaban ƙasa kake ba ko shugaban duniya kake, matuƙar za a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka goyi baya ko a yi hukunci wa wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, ka ce ka yi Allah wadai da wannan hukuncin, mu ma mun yi Allah wadai daga kuma Allah ya tsine maka, ya ƙara tsine maka, kowaye kai. Da haka muna Allah wadai da shugaban ƙasa akan wannan maganar da yi. Akan waye kai to akan Annabi? Sakarai shashasha da kai, waye kai akan Annabi? In har za a ji tsoro akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba san da muke ma Annabi wallahi ba bai kai cikin zuciya ba. Matukar za mu yi shakku akan wai mu tunkari wani ko mu maida ma wani martani akan annabinmu, to mun zama aikin banza. Mu ma da mu da babu duk kai gara ma babu mu ɗin. Amma kowaye kai, matuƙar za a taɓa, za ka taɓa ko kuma ka goyi bayan a taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai mun tsine maka, sai mun yi Allah wadai da kai, sai mun ci mutuncin ka, sai mun keta maka haddi akan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ba za mu iya yi ba. Da haka mun yi Allah wadai da shugaban ƙasa. Dama ba wannan ba ne na farko. Musulunci rigar ce kawai aka sa, ba a kulawa da musulmai. Shi kan shi addinin musuluncin ba a kulawa da shi. Da an ce an yi ma wani Kirista wani abu, kaji shi ca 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 ca. In abin jaje ne ya musu jaje, in abin taya murna ne ya taya su murna. Amma mu musulmai an maida mu, to mu dama Allah ne gatanmu, ba mu ce ka zama gatanmu ba. Allah dama shi ne gatanmu, ba ta kai muke ba. Da ka zama gatanmu da kar ka zama gatanmu, mu Allah ya riga ya zama gatanmu. Huwa maulana fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Je ka can, dama babu abin da muke karuwa da kai akan shi. Suna ne kawai kana shugabantar mu, suna ne. Amma duk wani abu da ya shafi addinin musulunci kana baya. Amma in abun kiristanci ne, kai ne can, kai ne can, kai ne can, kai ne wancan ƙasar, kai ne wancan garin na kudu, kai ne aikin kenan. Da haka mun yi Allah wadai da shugaban ƙasa mu ma, yanda ya Allah wadai da hukuncin da aka yi mata, mu ma mun yi Allah wadai da shi. Haka wancan sarkin na Sokoto, dan ku daina kiran shi sarkin musulmi, ba san babu alaka, ba shi da alaka da wani sarautar musulunci, babu alaka. Wannan dama ba tun yau ba, tun kafin wannan qadiyyar ma ta faru dama mun fari, ba shi da alaka da wani wai sarkin musulmi, la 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 la. Kai ko da sarkin Hausawa bai cancanta ba, dan ni Bahaushe ne, amma ba zai yiwu a ce mishi sarkin Hausawa hada ni. In ma sarkin Hausawa ne, ni ban da ni, ba zai yiwu yana shugabanta ta ba. Duk wanda baya kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ruwanmu da shi, ba mu da alaka kwata-kwata da shi. Da ya yi shiru da ya fi alkhairi, da ya yi shiru da ya fi alkhairi. In ba za ka yi faɗi alkhairi ba, to kai shiru kawai, kakkai Allah wadai. In ba za ka ce gara da aka kashe ta ba, to da ka yi shiru da ya fi alkhairi. Hada wani shashashen sakaran sanata shi ma, dukkan ku mun yi Allah wadai da ku, da wancan sakaran shi ma mai ɗan takarar shugaban ƙasa, dukkan ku mun yi Allah wadai da ku, dukka mun yi Allah wadai da ku. Wallahi alazim, wallahi tallahi, akan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai mu mutu, sai dai a kashe mu, sai dai rayuwar mu ta ƙare, kuma ba ɗan iskan da zai taɓa mana Annabi ya zauna lafiya, babu shi. Kowa ya kai ko mun matsayin ga, kamar yadda na faɗi, sai dai in mu mun je za mu kashe kan, to mu a kashe mu, amma dai sai mun ɗauki mataki dole. Dan Annabi mu ba abin wasa ba ne ba, ba gurin da za ka zo Ka jingina, ka sha inuwa, kuma ka zo daga baya ka zo ka lala. Wallahi ba za mu lamunci wannan ba, ba za mu lamunci wannan ba kwata-kwata. Sannan kuma akwai wata ƙadiyya da ta faru kwanaki a Jos. Waɗannan munafikan, tun daga shugaban ƙasan da shi sarkin Sokoton da wancan ɗan takarar da wancan sanatan, ba ɗan iskan da ya fito ya ce ga hukuncin da za a yi musu. Amma yau mutum nawa suka kashe? Mota ce, ko in ce motoci ne na musulmai, na musulmai suka kashe su kiristocin, amma ba ce komai ba. Aka yi shiru saboda su marasa galihu ne, ba ɗauke su a bakin komai ba. Sai yau saboda wata rai guda ɗaya, tsinanniyar rai wadda ran ta riga ta halatta a kashe ta, an kashe saboda munafikai ne sun fito suna Allah wadai. To duk munafincinku, duk munafincinku sai dai ku yi ku gama, amma wallahi azim muna nan kan bakanmu. Wani hukunci da wani tsauri da wani ɗaukar mataki duk ba zai ba. Duk wanda ya taɓa mana Annabi sai mun kashe shi. Duk wanda ya taɓa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mun kashe shi. Hukuncin kisa ina nan ko gobe, ko gobe in ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi alazim ba za ka kwana lafiya ba, ba za ka kwana lafiya ba, sai mun kashe ka. Gaba ta ƙarshe, suna maganar yin zanga-zanga. To a nan dai mun riga mun shirya tsaf. Duk wanda ɗan iskan da ya fito da sunan zanga-zanga sai mun sa mishi wuta, sai mun kashe shi. Kamar yadda na faɗi, wallahi sai dai rayukan su ƙare in dai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya fito da sunan wata zanga-zanga kan an kashe wadda ta ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi tallahi sai mun kashe shi. Duk wanda ya ce zai mana wata zanga-zanga, duk ɗan iskan da ya fasa she, to ai shegun ne dama. Wanda ba ta auren Allah da Annabi ba, ta auren musulunci aka same shi ba, dama shegun ne. Ba ma san ni wace kalma zan yi amfani da ita akan su ba. Duk wanda ya fasa, duk wanda ya fasa to bai cika ba. Dama tsinannu ne, ba sai an faɗi ba. Wai duk wanda ya fasa tsinanne ne ba, dama tsinannun ne. To duk wanda da ya fasa fitowa a nan ya ce zai mana zanga-zanga, to wallahi bai cika ba. Duk wanda muka kama sai mun sami shi wuta. Sai dai duk abin da zai faru ya faru, mun shirya ba da rayukanmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan har cikin zuciya, ba wai muna faɗi ba ne ba dan kaman wani abu ne a baya ko a gwada. Inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokowa. Duk wanda ya fito da sunan zanga-zanga, wallahi sai mun kashe shi, kowaye sai mun kashe shi. Don haka wannan ya zamto cewa na farko ne, na ƙarshe ne. Idan ba a so, to a gargaɗe su su daina taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya fito ya goyi baya ko ya Allah wadai, ya kafirta. Kowaye shi ya zama kafiri. Don haka akwai buƙatar sai ya sake dawowa musulmi. Da kai shugaban ƙasa, da kai sarkin Sokoton, da kai sanatan, da kai ɗan takarar shugaban ƙasa, ko ma uban wane ne, in dai ya goyi bayan wannan, ko da cikin zuciyar shi ya ji ɗan ɗis bai ji daɗin kashe ta da aka yi ba, wallahi ya kafirta, kuma munafikin addini ne. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Kana can ƙasan ƙasan wutan, kai ne na ƙasa, kai za a yi shimfiɗa da kai, sannan sai a biyo da kafirai sama. Da haka akwai dama za ka iya dawowa ka tuba. Shi kuma wancan wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi dama ba maganar tuba a kan shi. Kai ma in aka duba wata fatuwar ta wani malam, wallahi kai ma ba za ka tuba ba, kai ma kashe kan za kawai. In dai har aka kashe wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka goyi baya, to lallai kai ma sai an kashe ka. Duk wanda ya shakka, wa man shakka fi kufrihi wa qatlihi kafara. Duk wanda ya shakka cikin kashe ko kafircewar wanda ya taɓa janabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya kafirce. Saboda haka muhimman saƙonnin nawa a cikin wannan karatun guda uku ne. Na farko, waɗannan da suka yi tir, tun daga kan shugaban ƙasan, ina maimaitawa da babbar murya, tun daga kan shi shugaban ƙasar Da kuma shi wancan sarkin Sokoton, da kuma shi wancan sanatan, da wancan ɗan takarar shugaban ƙasan, duk Allah ya san yadda zai da ku, amma wallahi tsinannu ne ku, kuma Allah ya ƙara tsine muku albarka akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan Annabi, akan annabinmu ba abinda ba za mu iya yi ba. Dama mu inda babu amfanin rayuwarmu inda akan Annabi ne, babu amfanin rayuwar matuƙar akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna faɗi da babbar murya, wallahi kun fita daga cikin musulunci sai kun dawo, kun fita sai kun dawo musulunci kam yanzu baku a cikin shi. Sako na biyu, duk ɗan iskan da ya fito da sunan zanga-zanga a dai garuruwanmu, ban san wani guri ba, can gurin in kun ji za ku ƙyale su, ku ƙyale su, amma mu nan duk wanda ya fito da sunan zanga-zanga wallahi sai mun ga bayan shi, sai ya je inda ta je, in ya so in ya je inda ta je, wasu ma in sun taso su ma sun ji haka ku ta tafiya. In kuma ku ba ku tafi ba, to mu din in za mu tafi sai dai mu tafi, amma dai sai mun yi. Saboda haka muna nan kan bakanmu, ko gobe wani ya taba mana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mun kashe shi, sai dai bayan mun kashe din duk wani abu daga baya da zai faru sai ya faru, amma da kisa labudda wallahi alazim sai mun yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne ba, ko da Annabi ya ce man sabba nabiyyan faqtuluhu ba, to mu a gurin mu mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai duk wanda ya taba mana shi ko ba mu da hujja mu kashe shi, ko ba mu da hujja mutuncin shi da kimar shi ta kai mu kashe shi, balle muna da hujja, balle akwai ta. Dan haka ku kwana da sanin cewa abu biyun nan suna da matuƙar muhimmanci ku Kiristoci ku gane, ko ƙara taɓa Annabi za mu kashe, ko fitowa zanga-zanga za mu kashe. Duk wanda ƙara fitowa ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mun kashe shi. Duk wanda ya ce zai fito mana zanga-zanga a garuruwan wai saboda an taɓa annabinsa za mu kashe shi. Wannan saƙo ne muhimmi, saƙo ne muhimmi. Haka su ma waɗannan da suka yi Allah wadai, mun yi Allah wadai da ku, Allah ya ƙara tsinan nune ku damu. Sannan akwai wani malami, Nura Khalid. Wannan malamin dama shi ba a magana shi tun kafin wannan ƙadiyyar yana ta yin abubuwa na ridda na fita musulunci, da shi da wancan Ahmad Gumi, dukkan su waɗannan ba ma sa su a layin musulmai. Duk abin da za ka faɗi sai dai ka faɗi, amma wallahi ba ma ƙirga su a layin musulunci, ba sa a layin musulunci tun can dama, ba wai sai wannan ba. In can ba su a layi a gurinmu, ba sa a layin musulunci, sun sauka daga kan layin musulunci don abubuwa na ridda kala-kala iri-iri, daga wannan sai wannan suna yi, da shi Nura Khalid ɗin da kuma shi Ahmad Gumi, dukkan su ba ma sa su a layin musulunci wallahi. Kuma abu ne wanda ke a fili kowa ya sani, sai in son zuciya ne zai hana ka ka gane ka fahimta. To su ba ma sa su, ba ta su muke ba, su wannan dama can suna can cikinsu, dama dole su goyi bayan 'yan uwansu. Kiristocin 'yan uwansu ne, sun goyi bayan su, ba wani abu ba ne ba. Amma su dai waɗannan da wannan ne karan farko, to mun ma su ma mun tsine musu, kuma su ma sun shiga layin waɗancan ne. Sai mun ji sun dawo sun sake yin kalimatu shahada, sannan za mu yadda yanzu sun dawo cikin musulmai. Su dama waɗancan ba sa layi, su ma yanzu sun fita waɗannan. Da haka su dawo su riƙi kalimatu shahada, su dawo cikin musulunci. In ba haka ba kuma to Allah ya san hukuncin da zai musu. Amma dai in taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk can wani taɓa wani ɓangare kai ridda, walau hukuma ta kashe ka, walau ta barka, walau ta hukunta ka ruwanta, amma in dai taɓa Annabi ne mu ba ma jiran sai wata hukuma. Kuma ko kai waye sai dai in mun yi yunƙurin kashe kan a kashe mu, ko kuma mu ƙi samun dama, amma dai sai mun yi. Haka wannan ba isasshen lokaci, wannan dan takaitaccen saƙon nawa ne, saboda ina da uzurori, amma da akwai abubuwa muhimmai waɗanda na so in tattauna a kansu. To amma yanzu akwai minti 5 zuwa 7 na waɗanda suke da daman za su iya kira su ba da tasu gudunmawar. Saboda wannan Abu ne wanda yana taɓa dukkan wani musulmi, ko in ce ya taɓa dukkan wani musulmi. In dai kana kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole ne, wajibi ne wannan abin ka ji dama ba ka raye aka yi shi. Duk da cewa dama ba buƙatar ka ji me ta faɗi a kan shi, ba buƙatar kunnenka ya saurari wannan. Amma jin ma kawai an zage shi, za ka ji ina ma ba ka raye, ina ma ba ka raye aka yi wannan. Gara ya zamto a ce kana cikin kabari, dama ka je ka haɗu da Allahnka, amma kana doron ƙasa irin wannan abin ya faru. Wal iyadu billah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin wasa ba ne ba, san ba abin wasa ba ne ba. Ya wuce wani sakarai sha-sha-sha ya zo ya ce zai faɗi duk maganar da ya zo, wanda sai yanzu Alqadi Iyad kawai ka ce maɓallin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi datti, a gurin su Alqadi Iyad hukuncin kisa ya hau kanka, don ka aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi zaka danganta ma datti? Annabi zaka danganta ma datti? Hukuncin kisa ya hau kanka, kuma dole sai an kashe ka. Saboda haka wajibi ne mu san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne duk wanda ya fito ya ce zai taɓa mana Annabi, to rayukanmu dama a shirye muke, a shirye muke don mu mutu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin. Wannan ba wani abu ba ne, ba wani abin daga hankali ba ne ba. Dama can haka muke, ba wai sai yanzu ne ba, can dama a shirye muke. In dai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ne, to mun shirya rayukan mu su ƙare. Da haka yanzu akwai daman da za a iya kira a cikin waɗannan 'yan mintuna da suka rage, in akwai wanda yake so ya ba da wata gudunmawa tashi ko wani abu makamancin haka. Amma dai wannan abu ne wanda yake ba mu san yaya ya ratsa zukatanmu ba. Tashin hankali ba wanda ba mu shiga ba yayin da muka ji wannan wata can sha-sha-sha sakarya wadda la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin gatan da bai mana ba. Ko da kamar yadda na faɗi, ko da ba mu samu wani nassi wanda ya tabbatar da cewa duk wanda ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a kashe shi ba, to a gurin mu mutuncin Annabi ya kai duk wanda ya taɓa mana shi mu kashe shi. Ya kai matuƙar za ka taɓa mana Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za mu kashe ka labudda. Ko da ba mu da hujja ba za mu barka ba. Ko da ba mu da hujja, wallahi duk wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mun kashe shi. Balle kuma ga hujja, Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan shi ya ba da dama duk wanda ya zagi wani annabi, ba ma ni ba, kowane annabi ne, duk wanda ya zage shi ku kashe shi, ku kashe shi, kowaye ku kashe shi. Saboda haka muna nan a shirye muke, ko gobe wani ya ƙara taɓa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mun kashe shi. Wannan hukunci ne tabbatacce, kuma har gobe a shirye muke. Kuma kamar yadda na faɗi, ko wannan zanga-zangar da za su yi, babu shakka duk wanda ya ce zai fito da sunan zanga-zanga akan an kashe wata la'ananniya, tsinanniya, tambaɗaɗɗiya, to wallahi shi ma sai ya je inda ta je. In ya so shi ma wasu sun yi zanga-zanga a kan shi, su ma kuma in suka yi zanga-zanga a kan shi, abin da zai faru da su kenan. Saboda haka akwai lamba da aka ajiye, saura 'yan mintuna kaɗan suka rage. In akwai wanda yake buƙatar ya shigo ciki ya ba da gudunmawar shi, sai ya ɗauka ya kira. Akwai ƙaramar waya nan? Wajen duba ƙarfe nawa ne?
9:30 da minti 5.
Da minti 5.
Na'am.
Akwai maganganun malamai da dama masu yawan tarin gaske, kuma kamar yadda na faɗi, babu wani malami wanda ya tabbatar da cewa dole sai hukuma ce za ta iya kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kawai hukuncin aka faɗi, kawai in dai an ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai a kashe, ba buƙatar sai ka jira wata hukuma. Akwai hukunci wanda ba za ka ɗauki doka a hannunka ba, amma dai ba taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya jira, nan take mutum zai yi, nan take za ka kashe shi. Ba kuma wanda ya isa ya ce ba kai daidai ba. In kuma mutum ya ce ba kai daidai ba, to munafikin addini ne, kowaye munafikin addini ne. Da haka hukunci tabbatacce ne na kisan duk wanda ya taɓa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma babu gudu babu ja da baya. Wannan ba shi ba ne na farko, an shayi kusan dai babu wani irin wannan hukuncin da aka yi wanda ya tada ƙura kamar wannan, amma an shayi a baya, kuma abin ne ya yi ƙaranci, kuma mu ma mun fi so ya ƙarancin, amma in dai za a yi to mu ma wannan hukuncin sai mun yi. In dai za a taɓa mana, kamar yadda ba za a ji kunyar ko tsoron taɓa annabin ba, to haka mu ma ba za mu ji tsoron yin hukunci ga duk wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Domin kuma su ɗin da suke taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye zai zo a cikin musulmai ya ce zai zagi annabin Allah, Annabi Isa? Babu. Ko da ma za a yin, shi ma hukuncin kisan ya hau kan shi. In ya taɓa muku wanda kuke takaman cewa annabin ku ne, naku ne, to ko da shi aka taɓa akwai hukuncin kisa. Balle ma mu kuma ɗin namu ne. Dukkan annabawan Allah mun yi imani da su. Babu wani wanda wani musulmi zai ware ya ce shi ba ruwan shi da wannan annabi. Dama in yi haka to ba musulmin ba ne ba. Dukkan musulmi na gari ya yi imani da dukkan annabawan Allah baki ɗayansu, ba sai an lissafa wane da wane, dukkansu a jumlatan wa tafsilan, dukkansu sai ya yi imani da su, sannan ya cika cikakken musulmi. In kuma ba haka ba, to ba musulmi ba ne ba. Kan ma ko da kun kira shi da sunan musulunci, to ba musulmi ne ba, dan bai hau a turbar a kira shi da suna musulmi ba. Dama sharaɗin imani ne sai ka imani da Allah da manzanninsa, littattafansa, ranar lahira, da mala'ikunsa, da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri baki ɗaya, duk sai ka yi imani da su, sannan ne ka cika cikakken musulmi. In ba ka ba za a kira ka musulmi ba. To don haka ba wai taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne kawai ya shafi wannan, a mu wannan ya fi tsauri ne, ya fi, don shi ne annabi mu, kowa da kowane annabi da al'ummar shi. To mu kuma mu ne al'ummar wannan annabi, da haka dole mu fi tsaurarawa a kan shi. Shi ne wanda in an taɓa shi to ba za a zauna lafiya ba. Mu ma ɗin ai Allah cewa wa taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron, akwai dama kira, akwai yanzu fa in akwai wanda zai kira zai iya kira. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba za ta shafi waɗanda suka yi a wannan zaluncin ba ne kawai. In kuka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in muka bari, to in Allah ya tashi aiko da azabar, hada mu da muka bar kuɗin, mu ma hukuncin su ya shafe mu. Ba wai ku da kuka taɓa annabi iya kuɗin nan ba, dan fitina ba ta shafan iya wanda ya aiki. Dama gashi nan zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ga sunan kidnappers da barayi, sace-sace da kashe-kashe masu yan Boko Haram, menene da menene, dukka ga sunan. Allah ce bima kasabat aidin nas ne. To wannan ma ya isa mu ji da wannan, ba kuma a ɗan gama mana katuwar fitina ta taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutuncin Annabi. Wallahi ba dan Allah ya ɗauki alƙawarin cewa ba zai halakar da wannan al'umma ba, da tuni ba mu wannan da wannan tsinanniyar ta inda ma ba a baya ba. To wannan da aka yi, wallahi da tuni yau an yi kwana 3 ko 4 ko 5 da halakar da mu gaba ɗaya. Da tuni yanzu ba wani ba ma a labarin, to babu mu balle a labarin, an riga an halakar da mu. La'alla in lokacin bai kare ba, Allah ya sake dawo da wasu, ya ƙirƙiri wata halittar daban, amma mu ɗin da tuni an shafe mu. To amma da ke Allah ya ɗauki alƙawari cewa ba zai halakar da mu ba, Amma fa da ba zai halakar da mu ba, akwai fitintunu kala-kala, iri-iri, wanda kuma ga sunan suna ta faruwa. Duk waɗannan fitintunun na kidnappers nan da wannan duk mai gaba ɗaya saboda ayyukan da muke yi ne. To wannan ma mu ji da shi, mu ji da iya wannan ɗin, ba ma sai an je an ɗan goma mana wata dogunguna ba. Saboda haka ya kamata su gane wannan hukunci ba na farko ba ne, ba na ƙarshe ba ne ba. An yi a baya kuma za a ci gaba da yi, sai dai an daina taɓa mana annabi. In aka daina taɓa mana annabi, mu mun fi so a zo a zauna lafiya. Ka girmama mu, mu girmama ka. Ka girmama addinin mu, mu kau da kanmu daga addininka. Ba ruwanmu da kai. Dama in ya zamto mun kai kanmu, to ka taɓa mu ne. Shi addinin Allah, inna dina inda Allah al-Islam. Addini a gurin Allah kawai shine musulunci. Amma ba za mu ce saboda kai ba addinin musulunci kake bi ba zai zama mun ƙi mu'amala da kai ko mun tsangame ku. Ai la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ne ya faɗi. Zo mu zauna lafiya. Ku yi addinin ku, mi addinin mu, lakum dinukum waliya din. Na lakum dinukum wala na dinuna. Ku yi naku, mi namu. Saboda haka wannan takaitaccen saƙo ne. Kuma zanga-zanga muna nan kan bakanmu. Lallai duk wanda yake ƙoƙarin cewa kan an kashe ta zai fito ya zanga-zanga, to muna nan muna jira. Mun shirya tsaf, duk shirin da ya kamata mu yi mun yi, illa kawai jira muke yi. Muna nan muna jira. Gobe ne, jibi ne, gata ne, yaushe ne, sati 2 ne, sati 3 ne, ko ma yaushe ne, muna jira a fito zanga-zanga. Duk wanda ya fito ya tabbatar cewa ba zai koma ba. In ka fito to ka fito kenan. Kila kai ma kana da ƙudurin cewa kai ma kila an kashe ka kai ma shahada ka yi, to sai ka je can ka haɗu da shahadar taka. Amma in dai ka fito ba za ka koma ba, sai dai in kuma kai za ka koma, mu ne ba za mu koma ba. Amma dole ɗayan biyu, ko kai ko ni ko ku ko mu, in kuka fito ko ku ko mu, ba za mu bari ba, ba za mu bari ba. Saboda haka wannan ɗan takaitaccen saƙo ne, kuma na ga kamar babu masu buƙatar su kira, zan yanke karatun haka nan. Kusan dama mintunan gaba ɗaya sun wanda na ɗiba ɗin sun tafi da 46 ko?
Da 44.
Da huɗu. Tara?
Na'am, 9 da 44.
To, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma waɗannan matasa na Sokoto, ban sani ba ko suna hannu ne? An kama su ne?
An kama su mutum 20 aka kama.
Mutum na?
20.
Mutum 20 aka kama? To, ai, na so a ce ni ina ciki ai. Na so ina ciki ni ma a haɗa da ni a kama. Ba dai kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. To, duk inda za a je a je, ko ma me za a yi a yi. Ribar ka ce, ci gaban ka ne. Abin alfaharin ka ne a ce yau ga wani mummunan hukunci an maka kan annabinka. Abin alfaharin ka ne wannan. In duk tun da Allah ya halicce ka baka samu wani abin alfahari ba sai wannan, to wannan ya zama abin alfahari wanda ba ma wani abin alfahari sama da shi. Shine ƙarshen abin alfahari. Ƙarshen abin alfahari. Saboda haka zan yanke. Akwai Malam Ibrahim A. Zuru, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, ga kuma Sulaiman Gezawa da takwarana Yahya Umar Arawa, in na karanta daidai, da Umar M. Fada, tare da Aminu Abdullahi, ga kuma Aminu, wani shi ma kuma Aminu Abdullahi, ga shi nan kowanne dai daban-daban, amma kuma sunan iri ɗaya ne. Ga kuma Asayid Muhammad Awwal Zaki Mujtahidi, Allah ya saka da alkhairi, ina miƙo gaisuwa ni ma. Ga kuma Munir Yakubu Yaqub da Bashir Musa Isa Kano, tare da Abul Fatihi Futuhi da sunan dai gashi nan wannan kaman ban dai gane ba.
Duka dai gaba ɗaya da waɗanda gaba ɗaya suka yi comment, Allah ya saka da alkhairi, ina godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bi mana haƙƙinmu, don duk da an kashe muna da haƙƙi a matsayinmu na musulmai. To Allah ya maɗaukin sarki ya bi mana haƙƙinmu ya kuma saka wa waɗancan matasa da alkhairi. Fa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. A Sayyid Yahya Sahabi At-Tuhami As-Sankawi, Allah ya saka da alkhairi, ina godiya sosai, ina miƙo kuma gaisuwa ta, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A Sayyid Yahya, ina ganin kamar in kana kusa ya kamata a kira lambar nan kafin in yanke, a ɗan ce wani abu, in Allah ya sa bai kauce ba. A kira lambar nan kafin in datse shirin insha Allah. Idan Sayyidi Yahya yana kusa, ga lambar nan a sama, ita ce 081 3880 1200. Tana nan, ina ga na sanya ta. A kira kafin in yanke. Sarauki Abdallah, ni ma ina ziyara, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Yana ga Sayyidi Yahya kamar ya kauce, ko kuma layin yana da matsala ne, ba zan iya tantancewa ba. Abdulkarim, saboda Annabi, Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. Na'am. To ina ganin da yanke shirin zami ga Sayyidi Yahya nan, na gan shi a kusa, amma kuma na ga ya kauce. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.